Ba yi da niyan an tayowa cikin irin waɗannan shirye-shirye a yanzu, amma fa dole ne ta kama ya bazamo cikin shirin, ma'ana a matsayi na fafutuka gami ga nemawa talaka sauƙi ga rayuwan da ake ciki yanzu. Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa, mai sauraro, ira ya zo yi a cikin hirar tasa musamman ga masu madafun iko a kowace jam'iyya da ma kuma attajirai, da cewa su kai ɗauki do Allah, su duba irin hali na kunci da walagigi da talakawa suke ciki, su kai musu ɗauki domin su samu abin kaiwa bakin salati. Min Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa ya ce, tura fa an ta kai bango irin halin da al'ummar Najeriya ke ciki.
Muna kira ne ga shugabanni da su ji tsoron Allah, su sani cewa bayan shugabancin da Allah ya ba su, sun zo duniya tsirara, kuma za su koma tsirara. Wannan yanayi da al'umma suke ciki, shugabanni ku shirya wa kare kanku ranar gobe kiyama. Sannan still ina kira ga attajiranmu da su ma su ji tsoron Allah. Tsirara suka zo kuma tsirara za su koma. Talakawa suna cikin wani yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata su buɗe da hannayensu. Duk wanda yake da dama ya taimaki al'umma. Wannan taimako da za ku yi shine abin da zai zamto muku garkuwa ranar mutuwar har zuwa ranar gobe kiyama. Amma muddin kuka ce za ku biye wa son zuciya.
Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa, ai waɗannan mutane da ka kira a shugabanni da kuma masu hannu da shuni suna yin iya abin da ya kamata wa talakawa.
Akwai hakkin kan al'umma da Allah ya ba ku amana, ya ɗaura ku a matsayin shugabannin ba don kun fi ƙarfin mu ba, ba don kun fi mu hikima ko dabara, kyauta ce ta Allah wanda ina ƙara tunatar da ku. Sai ma in mutum yana yawo ne gani nan ne zaka gane cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suna tafiya gangan jiki ne, amma mafi yawanci hankalin baya jikin saboda tsanani da kunci na rayuwa, rashin abinci, tsada na rayuwa wadda ko ta kada da ɗan abin da ka samu in ba zai taka kara ya karya ba, ba zai iya ma yunwar cikin ka ba, ballantana ka taimaki iyalanka. Don haka wannan nauyin muna masu ƙara tabbatar muku shugabanni yana kanku, ku kawo mana wasu hanyoyi da za mu samu sauƙi. In ba haka ba, dukkan wannan jarabawa da al'umma suke ciki a matsayin ku na shugabanninmu za ku tafi da hakkin al'umma a kanku.
Wani zai ce Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa fa su ne suka tallata wannan gwamnatin wa talakawa, suka aminta da ita, suka kawo su, amma kuma gashi irin halin da suka shiga. Kenan kun tallata wa al'umma wannan gwamnati ne a cikin duhu, ba ku san damun ina za a dosa ba manufofi na jam'iyyar ku.
Bana magana, Jamilu, akan APC ko PDP ko shugabanni iya waɗanda muka yi kira a kansu. Ina magana ne akan muryan talaka, kan yanayi da talaka yake ciki, cikin kunci, tsadar rayuwa, wahala. Wasu ɓangarorin ma kuma sai ya sake zuwa ya jibu da rashin tsaro. Kuma wannan hakki ne na shugabanni, da wanda suka samu dama suka zamto shugabanni a PDP, da wanda suka samu dama suka zamto shugabanni a jam'iyyar mu ta APC, duk da su nake kuma su nake tunatarwa. Again kuma Jamilu, attajirai da muke kira su ma muna ƙara tunatar da su ne. Babu wanda bai san yadda yanayin ƙasar nan take ciki a yanzu ba. Muna kwaɗaita masa rahamar Allah, ya zamto yana da abin da zai suturta shi a cikin kabarinsa, shine damar da Allah ya bashi, shi ma ya yi amfani da ita don tuka kansa a cikin aljanna koko ya tuka kan cikin jahannama. Ba ma fata, shi yasa muke ƙara tunatarwa.
Wani ya ce talakawan nan ne suka zo gun Khalil.
Jamilu, ba lallai dole sai wani ya zo wurinka ba. Jamilu, ina yawo, ina ganin yadda rayuwa take, ina ganin yadda al'umma suke wahala, ina ganin yadda tsadar rayuwa take. Jamilu, jiya na taso daga Gombe zan tafi Kano. Wallahi tallahi Jamilu, na sha man naira 50,000. Tsadar rayuwa ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ake ciki. Tunani na yanzu ya wuce duk yadda ake tunani akan wannan tsadar rayuwa da wannan laruri da al'umma suka shiga. Na ga abubuwa sai dai kawai Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi, masu imani. Attajirai, muna masu ƙara tunatar da ku burin ku, lahirar ku, ladar ku, kabarin ku, ni'imar ku, kabarin ku. Idan kun so kun yi amfani da damar da Allah ya ba ku, wallahi tallahi al'umma suna buƙatar taimako. Shi yasa ne jam'i ban tsaya iya shugabanni kaɗai ba, tunda larurar ba wai iya shugabanni kaɗai ta shafa ba, ta shafi kowa da yake da damar da zai iya
Wani zai ce to ai honorable ɗin ya manta ga su talakawan kansu, kamar yadda wasu suna ga akwai laifi na talakawan.
Yanzu Jamilu, talaucin da Allah ya ɗaura musu shine laifinsu, ko kuma tsadar rayuwar da Allah ya ɗaura musu shine laifinsu? Duk da ɗan adam sai Allah, babu masanin gaibu. Idan an ce akwai na talaka, to muna magana da zahiri.
Ne Jamilu, kar a ce na ɗaure talaka gindi, amma babu mahaluki ko mahalukiya da za ta so ta wuni bata ci ba, ko ya wuni bai ci ba, ko ta wuni bata sha ba, ko ya wuni bai sha ba, duk halittun duniya, sai dai in abun ya fi ƙarfinsa. Da haka a daina fakewa talakawa da laifin talaka. In ma akwai laifi da muke yi, Allah ya yafe mu, amma babu laifi da ya fi fatalaucin nan, Jamilu. More especially talauci irin na wannan zamani. Muna addu'o'i, Allah kai ka jarrabe mu da wannan yanayi da hali da muke ciki. Allah ka kawo mana ɗauki, mun tuba ka yafe mu. Ya Allah, ba mu isa ba, kai ne isasshen da ka fi kowa isa, kai ne sarkin da babu wani sarki a gabanka, ba don halayen mu ba. Ya Allah, mun tuba ka yafe mu, ka kawo mana sauƙi a rayuwar mu ta duniya da ta lahira. Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Hali da ƙasa take ciki yanzu, babu wani APC ko PDP, abin ga baki ɗaya. Allah kuma ya ci gaba da torewa attajiran da suke da imani da tausayi ko masu taimakon al'umma.
Honorable Khalil Ahmad na faɗa iya gama hirarsa ta gwagwarmaya dangane da halin da talakawan Najeriya ke ciki.